نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Ihya Sunna da ke unguwar Tudun Wada a kan titin Dallato a birnin Sokoto, domin ci gaba da tarihin farin jeka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam a cikin littafin Nurul Yaqin fi Sirati Sayyidil Mursalin. A yau Lahadi muna 15 ga watan Sha'aban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 25 ga watan biyu shekara ta 2024. A satin da ya gabata mun kai ƙarshen hawadisu sanatul ula, wato abubuwan da suka faru a shekarar farko ta hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Mun ji abubuwa 19 ko 20. A yau gaban mu mala ce a sanatu thaniya, shekara ta farko ta biyu, shekara ta biyu da mi da mene ya faru a wato wannan lokacin. Mala ya kawo mana yaƙe-yaƙe na wato kusan guda huɗu da suka faru, guda shida, sannan kuma ga tahwilul qibla, wato canza alƙibla daga Baitul Maqdis zuwa Ka'aba. Kuma a wannan shekara ce aka shar'anta yin azumin watan Ramadan, a cikinsa ne kuma aka tabbatar da zakatul fitr. Haka kuma a cikin wannan shekara ce aka wato tabbatar da yin zakka ta dukiya. A cikinsa ne aka yi babban yaƙin da tarihin musulunci baya mantawa da shi, shine gazawatul wato Badar al-Kubra. Wannan dai suna cin abubuwan da malam ya kawo, abubuwan da aka yi a wannan shekara ɗin. Amma ina ba mahalarta da masu saurare haƙuri cewa yau ba za mu samu damar karanta wannan littafin ba, saboda waɗansu uzurra sun sa ban samu dubawa ba. To kuma kullum ina gaya muku cewa ni ɗan ƙaramin ɗalibi ne, karatun ma kame-kame ne ake yi, saka ba zan samu karanta littafin ba. Na yi ƙoƙarin samun Dr. Abdullahi Jafar domin ya karatu, amma haka ba ta samu ba. Zama amfani da wannan damar mu ɗan yi magana akan abin da ya shafi watan da muke fuskanta, wato watan Ramadan. Abu na farko dai, cikin ikon Allah, dama a shekara ta biyu ce aka shar'anta yawan azumin watan Ramadan. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya saukar da ayar ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra wa alal ladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin wa man tadawwa khairan fa huwa khairul lah wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Hay ci gaba da shahr Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Kamar yadda muka sani, shi azumin watan Ramadan ya ɗauko matakai ne guda uku. Mataki na farko shine an wajabta yin azumin Ashura ne. Bayan shi Sai aka wajabta Ramadan amma ala takhayyir. Shine wannan ayat ta farko, ayyaman ma'adudat, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra, wa alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. A lokacin akwai zaɓi, in ka ce kai Sakkwato zafi ake yi, kuma wannan azumin ya zo cikin lokacin zafi, ka ji ba ka iyawa, to sai ka ƙi yin azumi, sai ka je ka ciyar. To da aka wuce wannan marhalar ta biyu, sai aka saukar da me? Faman shahida minkum shahara falyasumhu. Yanzu kan doka ce ta baki ɗaya, duk wanda yake da rai da lafiya yana matsayin musulmi, aka ce azumin watan, an ga watan Ramadan, to ba maganar zaɓi, wajibi ne ya azumi. Sai dai yana da wani uzuri na rashin lafiya wanda shari'a ta yadda da shi, to shine kaɗai ba zai yi wato azumin watan Ramadan ba. Ramadan wata ne na falala, wata ne na alkhairi, wata ne na gafara, wata ne na jinƙai, wata ne na 'yanci. Hadisai da yawa sun zo akan wannan. Imamu Tirmidhi zai fitar da hadisi ƙwaya ɗaya da yake ɗauke da muhimman saƙonni guda biyar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan watan Ramadan ya shigo, abu na farko shine sufidatu shayatin, za a kama kangararrun aljannu a ɗaure su, saboda wannan ya ba musulmi damar wato ya samu ya yi ibada, ya nisanci sharri. Domin aboki ma cikin ɗan adam, in kana tare da mugun aboki, zai hana ka yin alkhairi. Abu na biyu, futihat abwabul janna, za a buɗe ƙofofin aljanna domin su kasance kusa ga wanda yake buƙatar ya shiga. Sannan kuma gulikat abwabun niran, za a rufe ƙofofi na wuta, alamar cewa ba a son kowa ya yi aikin da zai shiga wuta. Abu na huɗu, yunadil munadi, za a sa wani mala'ika ya riƙa yin kira yana cewa ya bagi alkhair aqbil, ya kai wanda yake son yayi alkhairi, to ga fili ga mai doki, lokaci ya yi, bismillaka, ga lokacin alkhairi ya zo. Wa ya bagi shar, ina wanda shi kuma sharri ne yake so yayi, kai kuma ka taƙaita, ka nisance wannan sharri ɗin. Abu na biyar shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala, walillahi al-utaqa minan nar wa zalika fi kulli laila. Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai riƙa iyanta bayan shi daga wuta kowane dare na Ramadan. Allah ya sanya mu cikin su. Wannan abubuwan na falala, Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon yin amfani da su a cikin wannan watan. Ya tabbata a hadisai da yawa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sama ramadana wa qamahu imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Duk wanda ya azumin watan Ramadan sannan ya yi ƙiyamun laili, ko ya sallar tarawihi, ko ya sallar asham, ko ya tahajjud, to za a gafarta mai dukkanin laifukan da ya gabatar a baya, ma'ana ƙanana. Wannan yana nuna wato ɗimbin alkhairin da yake cikin zuwan azumin watan Ramadan. Da yawa daga cikinmu za ka ga muna sakaci. Kwana 10 na farko kaga masallaci baya isan mutane. Na biyu sai ga masallaci an baro wajen masallaci da ƙyar ake cikin masallaci. Na uku kuma kwanaki na ƙarshe sai ka ga sai wane da wane suke zuwa. To wannan alama ce ta ƙarancin rashin rabo. Alkhairi na ƙara zuwa, kai kuma kana ƙara zuƙewa. 10 na ƙarshe sun fi kowane falala. A cikinsu ne me? Lailatul qadri khairun min alfi shahar. Idan ka samu kai yi ibada, Ubangiji ya karɓe ta a daren Lailatul Qadri, to za ka samu lada tamkar wanda ya shekara 83 da 'yan watanni yana ibada. Yanzu a unguwarku dattijo nawa nake da shekara 83?
To cikin 83 ka cire mai 15 na kafin ya balaga ko 17, mutum da ke da shekara 100. Sai an raka faɗa wane da wane. To kai fa in ka samu wannan daren kaɗai za ka samu falala da alkhairi wurin Ubangiji tamkar mutumin da ya shekara 83 yana aiki. Amma son kai da shedan ya hana ka, da an gama sallar isha'i put ka fita wajen hira, sallar minti 30 ba ka iya tsayawa kai. Ya kamata mu gaya kanmu gaskiya, wayo kanmu alam na sharaha. Abu na biyu shine adabuhu, ladubban da ya kamata mu kiyaye a cikin wannan watan da zai zo. Akwai ladubba masu matuƙar muhimmanci. Na farko dai shine wato in an ce yau ake duban wata, ba za ka ce ka kwanta ka ce kai in an gan shi dama ka tashi da azumi ba. A azumin watan azumin farilla dole ne sai an kwana da niyya. Saka dole sai ka tabbatar da an ga wata kafin ka kwanta, ko ka sa a tayar da kai bayan an gan shi. Abu na biyu shine ana so a jinkirta yin sahur. Idan alfijir yana fitowa ƙarfe 5, to ana so ka kai irin 4:30 ko 5 saura lokacin sahur. Ba kai sahur tun ƙarfe 2 ko 3 ka dinga hira ba sai ƙarfe 1 ko 2 ka cika cikin kada abinci ka ce ka yi sahur ka kwanta ba. Wannan kuskure ne. Ana yin sahur ne ƙarshen dare. Zaid bin Thabit an tambaye shi cewa ya yanayin kammala sahur na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce kwatankwacin annabi sallallahu alaihi kammala sahur ne zuwa a tada sallan asuba kamar mutum ya karanta aya 50. Ka kenan don ka bari ya rage minti 15 minti 10 duk ba matsala. Haka kuma ana so a gaggauta yin buɗe baki. Da zarar lokacin rana ta faɗi to ba a so a jinkirta. 'Yan shi'a ne ba sa buɗe baki sai me? Sai dare ya sauka, duhu ya yi, tauraru sun bayyana. Wannan aƙida ce ta shi'a, ba aƙida ce ta musulunci ba. Ya tabbata a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yazalu nasu bi khair, mutane ba za su gushe ba suna tare da alkhairi wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala matuƙar suna gaggauta buɗe baki. A wutar waya matuƙar suna jinkirta sahur suna gaggauta yin buɗe baki. To haka dai akwai abubuwa da yawa da ake so musulmi ya kiyaye a cikin wannan wata ɗin. Abu na
Rana ta faɗi, ta garaba da shamsu a fara sa'imu.
na ƙwarai kuwa,
Rana ta faɗi, azumin ka ya kare, babu shi ko
da zarar rana ta faɗi ko ka sha ko baka sha ba, to shi kenan ka gama azumi.
babu shi.
Ko baka sha ba ka gama azumi. Saboda haka ana so ka gaggauta mi? Ka gaggauta wato yin buɗe baki. Abu na uku shine ma yan bage tijahul muslim, me ya kamata musulmi ya shagaltu da shi a watan Ramadan? So da yawa shaidan yana nuna mana watan Ramadan kamar wata ne na shagali. Ci abinka ko ci biɗakka. To ba wata ne na shagali wanda kawai za a dinga kama tara kayan alatu da kayan more rayuwa da kaza ba. Ya kasance a Ramadan ma kana cin irin abincin da kake ci ko lokacin da ba Ramadan ba ka cin sa. Ba wannan ba shine Ramadan ba. Abin da ake so a Ramadan wurin waɗansu kenan. Ai ita duniya kullum sabuwa take ga wani, ta tsufa ga wani. A wannan yanayin da ake yanzu shine yanzu wani yake samun kuɗi da yawa kamar bai san inda ake, kamar suna tauma, kamar kwararo su ake yi, shi kuma wani abinci ma ya gagare shi. Sai za ga yanzu wani yake gina babban gida, ya shiga babban mota, azumi ya zo ya kwashe mutum 20 su tafi umara, kai ku kana neman shinkafar da gaji. Saboda haka ba kawai lokaci ne na sharholiya ba, wata ne na neman gafara, wata ne na tuba, wata ne na neman rahama, wata ne na neman yanci, Wata ne na yawaita ayyuka na alkhairi. A dunkule akwai abubuwa guda uku da ya kamata musulmi ya shagaltu da su a wannan watan. Babba na farko shine kamewa ne. Man lam yada qawla zur wal amal bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharabuhu. Ka kame bakinka daga dukkanin gabanka da saba ma Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Kana azumi, kana can wurin hira, ana giba wancan, kana annamimanci can, kana zagin wancan, kana shaida ƙarya, kana ba labari na ƙarya. Ubangiji tabaraka wa ta'ala, manzo Allah ya faɗi cewa duk wanda bai bar yin ƙarya da shaida ƙarya da yin annamimanci da giba ba, to Allah baya ma da buƙatar azuminsa. Saka ba wai azumi kawai shine ka kame daga cin abinci ko cin abin sha ba, ko saduwa da iyali ba da alfijir ya keto zuwa rana ta faɗi ba. A'a, ka kame gabanka daga saba ma Allah maɗaukakin sarki. Wannan shine azumi na haƙiƙa wanda ya kamata ka yi. Abu na biyu shine kasaratul ibada, ka yawaita ibada a cikin azumi. Sallah ce, karatun ƙur'ani ne, zikiri ne, istighfari ne, ziyara ce, duk ayyuka na alkhairi ka yawaita su a cikin watan Ramadan. Abu na uku gimshiki shine al-infaq, ciyarwa. Idan kafin Ramadan in ka dafa abincin safe kana aika ma waccan tsohuwar, in aka yi na rana kana aika ma waccan, na dare kana aika ma waccan. In kana da hali in Ramadan ya zo ka ninka uku ko biyu. In mutum ɗaya ke ba abinci ya koma mutum uku ko mutum biyu. Idan ni zan yi haka, liman ya yi, Sheikh Muhammad Usman ya yi, Alhaji ya yi, to kana ga ba za a samu sauƙi ba? Al'umma za su samu sauƙi. Ka fahimci makwabcinka wancan yana da iyali da yawa, abin hannun sai a hankali. Ka sau kula ko ka ci aka kawo kula, kana zuba abincin mutum biyu ko uku, wanda aka samu aka yi ya ƙara da shi. Shi ma wancan yana zuba ma wancan, wancan yana zuba ma wancan tsohuwar, yana zuba ma wancan mai marayun, wancan wanda suka kasa. Al'umma za su samu sauƙi da yawa. Kar mu zuba ido cewa sai gwamnati ta yi Ramadan feeding, sai masu kuɗi sun kawo shinkafa da gerubuwa sun raba, ko kuma sun sa ana yin kunu ko wani abu. Ai kai ma kana neman falalar Ubangiji, kai ma kana neman gafara, kai ma kana neman aljanna. To liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi, kowa ya ciyar gwargwadon ƙarfi da ikon da Allah ya bashi. Kar ka tsaya kallon wani sai a waye gari wa ba da lahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun. Kana ganin laifin alhaji wane ya ƙi ba da kaza, honorable wane ya ƙi yin kaza, yallaɓai wane bai yi kaza ba. A waye gari lahira a yi ma cajin da baka iya hita, dan kai ma baka yi naka ba. Suka ya zama wajibi kowane mai taimaka ma wanda ya fi ƙarfi gwargwadon ikonsa, domin neman falalar Allah maɗaukin sarki. A cikin musulunci ciyarwa yana cikin manyan ayyuka na alkhairi. An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ayyul islamu afdal, duk a musulunci wani aiki ne fi falala? Manzo Allah ce it'amu ta'am, shine ciyar da abinci. Saka kar mu bari a mu a baya. Akwai ƙoƙarin da wasu suke yi, ya kamata su gyara shi. Sai mutum ya je so da bino ya bi mutum 30 ko abin da dabino uku uku ya ba su, ko kuma da ledar soɓo ko abin da ya kama da wannan, yana tunanin cewa yana cikin man fattara sa'iman. Duk wanda ya ciyar da mai azumi ya ba shi abin da ya buɗe baki, shi ma na kwatankwacin wannan azumin. Wannan ba shine abin da ake nufi ba. Ana nufin ka ciyar da wanda ya azumi da abin da zai gamsu na buɗe baki. In ka bayar da dabino ko ka bayar da fiye wata ko soɓo, za ka samu lada. Amma ba don ka ba su dabino uku uku ba za ka samu lada azumin su. Ana nufin ka ciyar da su abin da zai gamsar da su.
Saka yana da kyau ko ba azumi ba, sifa ce mai matuƙar muhimmanci. Shi sa ya tabbata a hadisin Bukhari shi Annabi sallallahu alaihi shine ajwadun nasu bi khair. Manzon Allah ya fi kowa kyauta da bayarwa. Amma in Ramadan ya zo sai Annabi ya ninka. Manzon Allah in Ramadan ya zo yana yin kyauta kamar iska. Iska gidan waye ba shiga? Gidan kowa shiga yake. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kyauta yake yi da yawa. Daga yana da kyau malamai da ɗalibai a fahimci cewa kuna yawan ingo, badawa, taimako. Domin inda aka fito ana cewa malamai marowata ne ko? To ya kamata a ce wannan abun a canza mutane wannan tunanin nasu, su gane cewa malamai su ne suka gado manzo Allah sallallahu alaihi wurin bayarwa da kuma yin ingo. Abu na huɗu wanda shi ya kamata ya zama na biyu shine ta wace hanya wata yake tabbata. Wata yana tabbata ne ta hanyoyi guda biyu, kamar yadda malaman furu'a na fiqihu da ma malaman hadisi suke rubutawa. Ko dai ta hanyar watan Sha'ban ya cika 30, ko kuma ta hanyar aga watan Ramadan 29 ga watan Sha'aban. Idan 29 aka ga wata, wa yake da haƙƙin cewa an ga wata a yi azumi? Wannan dukkanin musulmin duniya tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa yanzu sun haɗu akan cewa shugaba yake da wannan dama. Shugaba shi yake da wannan dama, ba shugaban ƙungiyarka ba, ko shugaban ɗariƙarka ba, ko shugaban santa ka cibiyarka ba, a'a, shugaba na al'umman musulmi wanda ɗan ɗariƙa da ɗan izala da ɗan baro mu duk suka yadda shi ne mi shi ne shugaba. To shi yake bayar da sanarwa cewa an ga wata a ɗauki azumi, ko an ga wata a aji azumi. Wannan shine kuratu sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ba da dama wani yayi wannan kauce ma sunna ne. Shi hadisi na Aisha na Tirmidhi, manzo Allah yake cewa as-sawmu yawma tasumun wal fitra yawma tuftiruna wal adha yawma tudahhun. Ma'ana ba a la'akari da misali yanzu jihar Sokoto mai mutane miliyan 6 ko 7 ko? To dan mutum 100,000 sun tashi da azumi, wannan ba ranar azumi bace in ji manzon Allah. Dan mutum 100,000 sun yi sallah, wannan ba ranar sallah ce ba. Wace ce ranar sallah? Ranar da mafi yawan mutane suke sallah tare da shugaba, to ita ce ranar sallah. Ranar azumi ita ce ranar da mafi yawan mutane suke yin azumi tare da shugaba, na ita ce ranar azumi. Saka kuskure ne ka bi wani da sunan malami ko shugaban wata ƙungiya ya ce ka ɗauki azumi ba tare da al'ummar musulmi ba, ba tare da sarkin musulmi ba, ko ka aje ba tare da al'ummar ko ba tare da sarkin musulmi ba. Wannan kuskure ne. Ya samu kurwa ta sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Abu na huɗu wanda yake da alaka da wannan, yanzu duniya ta zama a dunkule ko? Yanzu nan wani da ke Legas yana iya sanin an yi abu Sokoto ban sani ba, in ji daga gare shi, ko wanda yake China ko America ko Saudiya. To yanzu idan Saudiya ko Masar ko Sudan suka ga wata, mu Najeriya ban mu ga wata ba, dole ne mu yi azumi ko ba dole ne mu yi azumi ba? Malamai da yawa, malaman hadisi magabata sun yi babi akan wannan, kamar Imamu Tirmizi ya yi babi cewa li kulli ahli baladin ru'yatuhum, cewa kowace ƙasa za su wato yi la'akari da ganin watansu. Ya kawo wato ƙisar hadisin Kuraib wanda Ummu Fadal radiyallahu anha ta aike shi zuwa ga sarkin musulmi Muawiya daga garin Madina, ta aike shi ya je Sham wurin sai na Muawiya. Sai na Muawiya matsayin me yake?
Shugaban ƙasa wanda ke gwamna matsayin me yake? Gwamna. Kurab yake cewa ko da na isa na biya mata buƙatarta, sai azumi ya kama ni can wurin ranar Juma'a 29 ga watan Sha'aban, sai muka ga wata a Sham. Sarkin musulmi ya ce a tashi da azumi. Aka tashi da azumi, na fara azumi Sham, na biyo hanya na iso Madina a cikin azumi. Na haɗu da Abdullahi ɗan Abbas, muka tattauna, ce azumin ku nawa? Sai ce ai mu ranar Juma'a muka ga wata muka tashi azumi. Ce mu kuma nan Madina sai ranar Asabar muka tashi da azumi, ba Juma'a ba. Bambancin kwana nawa? Kwana ɗaya. Sai Kurab ya ce to ai can sarkin musulmi shi ne ya ba da sanarwa an gani, yanzu kamata a ce ku ku sake naku ku kama nashi. Sai ce a'a, haka za allama na rasulullah ko amara na rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ce haka manzon Allah ya umarce mu, mu tun da nan shugaba ya ce a yi azumi, to haka za mu. A lokacin ƙasa ɗaya ce, shugabanci ɗaya ne, amma akwai me? Ƙarancin hanyoyin sadarwa, ba irin yanzu ba. To ina ga wanda shugabancin su daban, ƙasar su daban, ƙabilar su daban, komai nasu daban. To sai ka ce ƙasar ku ba a ɗauki azumi ba, kowa yana shan ruwa, kai can zaka bi a ɗauki azumi. Ko can sun aje, nan kowa yana sallah, kai kuma nan kowa yana azumi, su kuma sun yi sallah, kai za ka yi sallah. Ina kai ina kurwata annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Saboda kowa yana la'akari ne da ƙasarsu da shugabancinsu. Idan Allah ya ƙaddara al'ummar musulmin duniya baki ɗaya suka yi ittifaki rana ɗaya suka guda suka ɗauki azumi, to wannan shine abin da ake da buƙata. Amma in aka samu saɓani, to baka ɗaukar wata ƙasa ka bar ƙasarku. In kai haka baka bi kowa ta annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Domin cikin abin da yake nuna ma haka yanzu, in ka ce Makka ai ta tafi ko ina falala, ko sun gani sai ka ɗauka. To me yasa suka sha ruwa baka sha ruwa ba? Ko rana bata faɗi ba? Eh, ta faɗi wani su ko bata faɗi ba? To me yasa kai baka sha ba? Bata faɗi ba wurinka. A'a, to ashe yana yiwa su ganshi ba ganshi ba, ko ba haka ba? Saboda haka tunda har ka yadda kuna da bambance-bambance na lokuta, kuna da bambanci na shugabanci, to dole ne fa ka yadda baki ɗaya, ba ka ɗauki wannan ka yi mi ba, ka ƙyale wannan ba. Saka yana da kyau, babban abin da ke da muna yawan maimaitawa cewa mu Hausa Fulani ko 'yan Arewa muna da ƙarancin tarbiyya da rashin bin shugabanci. Ana so a waye gari a ce ba mu da dattijo, ba mu da shugaba, ba mu da jagora. Duk wanda ya magana, basarake ne ko malami ne ko ɗan siyasa ne, sai an nuna mai yatsa, an gaya mai magana, an saba masa. To wannan kuskure ne, ba kurawa ce ta musulunci ba. Magana ta ƙarshe da zan yi, magana ta ƙarshe da zan yi ita ce abubuwan da manyan malaman ƙasar nan suke tattaunawa 'yan kwanakin nan a kafafen sadarwa, shine aƙallu sadaq rubu'ud dinar. Malamai sun tattauna wannan matsalar wurare da yawa. Alhamdulahi, malaman ahlus sunna sun tattauna, sun ƙara ma juna sani, irin su Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, irin su Sheikh Ibrahim Khalil Kano, irin su Sheikh Ibrahim Jalo Jalingo, irin su Sheikh Malam Bello Kofa Sokoto da makamantan sun tattauna kuma sun kalli abun ta masalik da yawa. Wannan ya kalli abun ta matsayin cewa rubu'ud dinar Ba nassi ba ne na Ƙur'ani ko na hadisi, ƙiyasi ne. Wani babban malamin da duniyar musulunci ta ya gamsu cewa malami ne, masani ne, mai jin tsoron Allah ne, kuma ya kai matsayin ijtihadi ya ƙiyasi, sai suka bashi wata fassara, wasu suka yi tarjihi, wasu suka ɗauki maslaki na cewa ba la'akari ake yi da tashin dala ba yanzu, ana kuma ne zuwa ga haƙiƙanin shi dinarin ko kaza. To haka dai malamai suka ta ƙara ma juna sani, suka yi maganganu na ilimi na fahimta wanda al'umma za su iya ganewa, su fahimta kuma su ɗora kansu akan abin da ya dace. Amma abin mamaki shine an samu wani ba ƙauyen malami jahili ya ɗauko maganar Imam Malik ta aƙalla daga rubu'ud dinar, ya ce wannan maganar magana ce ta maganar banza ce, maganar 'yan sanda ce, maganar 'yan tasha ce, magana ce ta mahaukaci, mahaukaci ma wanda yake tuburan da hauka. Wal iyazu billahi. Kabarar kalimatan takhruju min in yaquluna illa kadhiba. Wannan ba musulunci ne ba, kun ba sunnan manzon Allah ce ba, kun ba harka ce ta ilimi ba. Ka kalli irin Imam Malik, ƙiyasin da ya yi, ka sifanta abun da maganar banza, maganar 'yan sanda, maganar 'yan tasha, maganar mahaukata. Don Allah, wanda ya faɗi wannan maganar malami ne ko ɗan tasha? Ɗan tasha ne, bai kama da malamai ba. Saboda haka ina kira ga musamman matasa, musan suwa muke sauraren karatunsu, wa muke zuwa wurinsa, kuma me muke saurare. Shi musulunci ba wai malamin Imam Malik ba, wanda duk duniyar musulunci ta yadda da iliminsa da ɗaukakarsa da tsoron Allahnsa. Ko tsoho ne a unguwarku wanda ya tashi yana dadiro, ya gama harkar shi a tasha, yau ya shekara 70, 80, 90 da hurhurar shi, in ya yi abu ko ba ka iya ce mai baba, sai ka ce mai dattijo, ba haka ya kamata a yi ba. Ba ka ce amma kai sakari ne ba, ɗan tasha. Haka ya kamata ka yi mai? Ba haka ya kamata ka yi mai ba. Kuma ɗan tashan ne, amma ya kamata ka gaya mai? To na ga Allah, dattijo, malami, mutumin kirki, bawan Allah. Saka matsala ta addini ana tattauna ta ne a ilmance, a tsanakance, ba ana tattauna ta ne ta hanyar cin mutunci ko cin zarafi ko wulaƙanci ba. Gaskiya irin wannan abun yana iya haifar da abubuwa da yawa wanda ba san ƙarshen da za su faru ba. Masu irin wannan da'awar su ji tsoron Allah, su kalli girman Allah, su koma akan tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su ba irin wannan miyagun abubuwan da ba za su kai al'umma ko ina ba sai zuwa ga halaka da kuma rashin ladabi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ganar da mu, ya yafi mana kurakuranmu. Kano kalama sanin ko za ka ce wani abu? Sanin ko za ka ce wani abu? Na'am. So insha Allahu, idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu tashi a sanatul ula, wato shekara ta biyu hijira, menene ya faru, da me da me aka yi. Daga nan kuma kila za mu tafi hutu na watan Ramadan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.